Idan so suke a yi tafiya babu gargada, babu T-junction, idan da gaske suke yi, wannan yaudarar so muke ta ƙare. Idan da gaske muke yi, so muke matasan mu su samu aikin yi. Idan da gaske muke yi, so muke a samu ayyukan raya karkara da birane. Idan da gaske muke yi, so muke a dinga samun tallafi, ana taimakon 'ya'yan mata, a hana talla, a daina talla, a ba wa iyaye jarin da za su iya kasuwanci daga gida.
Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yunusa Soja Dutse, wanda aka fi sani da Sardaunan matasa na jam'iyyar APC na jihar Jigawa gabaki ɗaya.
Sardaunan matasa, me ke tafe da kai wannan gida?
Abin da yake tafe da ni wannan gidan rediyo mai albarka shine lokaci ya kawo mu, abubuwa da muka daɗe muna forecasting gashi ya fara faruwa. Yau gashi an fara samun sauye-sauyen jam'iyyu a ciki da wajen jihar Jigawa. So yanzu kaga idan ka ɗau misali da shiyar mu ta nan Jigawa ta tsakiya, tabbas ba ƙaramin gibi aka samu ba. So wannan giɓin da aka samu kuma ta wani gun ba gibi ba ne. Abin da ya sa ya zama ba gibi ba, yau Allah ya kawo mana Nana Halima, mace ce mai kamar maza, mai ƙoƙari, mai ilimi, mai tunani, mai hangen nesa, wacce ta yi tarayya da mutane kala-kala, kuma ita 'yar kasuwa ce since from the beginning. So ta samu gogewa, kuma bugu da ƙari za mu iya cewa ita 'yar Abuja ce. Idan ka tsaya ka kalli majalisar Eh?
Jigawa ba kenan? Ba 'yar Jigawa ba kenan?
Abin da nake nufi da 'yar Abuja ce, tana da wayewar da ai yanzu misali me ya cuce mu a Central? Abin da ya cuce mu a Central shine muna ɗauko mutanen da ba su san yadda ake yi a majalisar ba. Akwai abubuwan da yanzu idan ka je majalisa, ba wannan kujerar ce za ta sama maka ba, wai wannan zaman na majalisa ko wannan ba shine zai sa, no, sai ka shiga ka fita. To ina so ka gane cewa ita dama gogaggiyar 'yar kasuwa ce, kuma ta yi cuɗanya da mutane, ta san ƙasar, tana da ilimin, tana da hazaƙar. Yau ina tabbatar ma da a jihar Jigawa mai girma gwamna ba shi da mataimakin da ya wuce Nana Halima, saboda ga su nan babu wani appointment da duk appointment ɗin da ya fito daga jihar Jigawa, ban cire maka kowa ba, babu wanda yake yi wa mai girma gwamna taimakon da Nana Halima take yi. Babu wanda yake yi wa jam'iyyar APC taimakon da Nana Halima take yi.
Yanzu Soja, wani irin taimako Nana Halima take har kake kaf Jigawa babu wanda ya kai ta?
Yanzu To ina zuwa, ai gashi nan, ka ɗau misalai man ka gani daga lokacin da ta shigo sabgar nan, ka gaya min wanda ya empowerment ɗin da ta yi daga masu kujerun. Ka ɗauko masu kujerun ranka ta kaf ka haɗa su, ka gaya min wanda ya empowerment ɗin da Nana Halima ta yi.
Ba ka ganin empowerment ɗin nan da take don a tsayar da ita takara?
Iya wannan ne? Nan muka samu zaizayar ƙasa a ƙasar Jahun, ka je ka ga nawa ta kashe a wannan gurin, aikin nawa ta yi a gurin. Ba aikin gwamnati ba ne? Ka gaya min ofis ɗin Nana Halima ta zo take yin wannan abubuwan, ba ta da kujera. Ka san mata nawa ne suke fama da cutar yoyon fitsari? Ka san nawa ta kashe a kansu? Wannan duk aiki ne wanda ya kamata a ce mutanen da suke wakiltar mu ko suke jagorantar mu suke yi, amma baiwar Allah nan ta shigo ita ce take yi. Tallafawa marayu ita ce, gyara raba littattafai ita ce, taimakon waɗanda ba sa ji ba sa gani ita ce, convention idan za a je ɗaukar motoci Nana Halima ce, bawa jam'iyya contribution Nana Halima ne. Jam'iyyar APC ta yi sa'a a shiyar Central samun Nana Halima da aka yi, kuma ina tabbatarwa da mai girma gwamna cewar billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ya tabbatar yau aka ce Nana Halima ta zama 'yar takarar sanata a Jigawa Central, to ya je ya kwanta ya bacci, saboda ƙuri'ar dama Jigawa Central ita take determining gwamna a jihar Jigawa. Yau ko in ka bawa Nana Halima takara, ni na san ba mu da matsala da Gwaram, ba mu da matsala da Buji, ba mu da matsala da Birnin Kudu, ba mu da matsala da Dutse, ba mu da matsala da Kiyawa. Du mata sun fito, zunzurutun matasa, duk inda ka shiga maganar Halima ake, ba maganar kowa ba, sakamakon irin taimakon da take yi da kuma irin huɓɓasawar da take yi a cikin al'umma. Kuma lokaci yayi da ya kamata mu buɗe idonmu. Maganar wai ka zo kana cewa wai Nana Halima mace ce, to mace ce, amma mace ce mai kamar maza, kuma kallabi ce a cikin rawuna. Kuma ina so ku sani cewar a duk 'yan takarkarin da suka fito yanzu suke neman sanata, babu mai qualities ɗinta, babu mai iliminta, babu mai basirarta, babu mai gogewarta.
Duk wani abu da kake tunani, ingredient na quality na leadership, Nana Halima tana da shi.
Ko dan dai taka ce shi yasa kake faɗa?
Ba magana ta wace ka ka zagaya, kai kana jin labari duk irin abubuwan da take yi, ka gaya min wanda yake yi. Yanzu gashi nan convention aka je. Da aka je convention ɗin nan, baiwar Allah nan ta ɗau nauyin mutane zuwa convention zuwa Kaduna. A ranar da aka je Kaduna, ba juyo aka yi ba, Abuja aka wuce. Duk wanda ya je Abuja sanadin Nana Halima a hotel ya kwana, bai kwana a bakin titi ba. Duk wanda ya je convention sanadin Nana Halima a jihar Jigawa, sai da ya ci abinci sau uku. Duk wanda ya je convention.
Amma soja, an ce fa akwai wanda suka kwana akan titin fa.
Wannan shi ne nake gaya ma, wa'annan wa'anda aka ɗau mukamin aka ba su, su za ku je ku tambaya wannan. Wai a cikin kana nufin cewar so kake ka ce min magoya bayan Nana Halima akwai wanda suka kwana a bakin titi? Ko me kake so ka ce? Ai Nana Halima, su wa'anda suka kwana a titin, ni ɗin nan na rantse da Allah akwai supervisory councilors da ni na ba su ɗaki, extra rooms na hotels da ta kama tsabar ma sun yawa. Wallahi wallahi akwai wanda mu muka ba su ɗaki. Akwai waɗanda ba tafiyar Nana Halima suka zo Abuja ba, amma ta sa an ba su mota ta mayar da su, sannan kuma kowa ta sa an ba shi 50,000 50,000. Duk wanda ya je Abuja, sai dai in ba zai ki Allah. Saboda haka ina so in tabbatar wa al'ummar jihar Jigawa Central cewa in Allah ya yarda, idan so suke a yi tafiya babu gargada, babu T-junction, idan da gaske suke yi, wannan yaudarar so muke ta ƙare. Idan da gaske muke yi, so muke matasan mu su samu aikin yi. Idan da gaske muke yi, so muke a samu ayyukan raya karkara da birane. Idan da gaske muke yi, so muke a dinga samun tallafi, ana taimakon 'ya'yan mata, a daina talla, a ba wa iyaye jarin da za su iya kasuwanci daga gida. Nana Halima ya kamata a yi. Saboda a wannan siyasar komai ya nuna cewar Nana Halima ita ke da mantle na leadership, ita ke da experience, ita ke da duk wani qualities da ya kamata a ce ɗan siyasa ya haɗa ya fito takara.